Ya ce idan kaga kurma na gudu ka bi shi kuruga, domin ba labari aka bashi ba, gani yayi da idansa. Sabbin shugabannin ƙasar nan Obasanjo IBB da Abdulsalami Abubakar sun ce lamura fa sun kai ga magaryar cikewa, kuma muddin ba a canja salo ba akwai yiwuwar a yi haihuwar guzuma wai ya kwance uwa kwance. Har ma wata majiya ta rawaito jigajigan a shirin su na maye gurbin Tinubu da Atiku da Peter Obi a shekarar 2027.
In za ka tara Obasanjo 1000, Abdulsalam 1000, IBB 1000, Ali Gusau 1000, su yi magana sau 1000 a ranaku 1000, Tinubu ba zai saurare su ba. Ƙarshen alewa ƙasa.
Zaluncin nan dole a tashi tsaye a yi maganinsa, a haɗa kai a ƙwace mulkin nan ko ta halin ƙaƙa.
Gaskiya ba za mu lamunta ba, ba za mu runguma hannunmu ba, muna nan muna shiri, za mu yi abin da ya dace kuma a lokacin da ya dace.
Bari ba shegiya bace wai da ubanta, in ji Hausawa. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya kai kansa ofishin hukumar EFCC biyo bayan gayyatarsa a lokuta mabambanta yana dojewa. Sai dai hukumar ta EFCC ta ce bata san wannan zance ba, hasali ma har yanzu Yahaya Bello yana nan a matsayin wanda take nema ruwa a jallo. Duk da ƙudurin shiga zaɓen ƙananan hukumomi da jam'iyyar APC ta ce za ta yi, wasu sirrikan ƙarƙashin ƙasa sun ce akwai nukusani game da haɗin kan gudanar da yaƙin tare tsakanin jagorori da waɗanda aka ce su ne 'yan takara cikin wannan jam'iyya.
Billahi azim, jam'iyyar APC a jihar Kano dai shugabancin ƙananan hukumomi Allah ka ƙwace mu, amma maganar mu ci zaɓe babu.
Wannan tsari da muka ɗauka, no going back, sai mun ƙwatar wa talakawan jihar Kano haƙƙunansu.
Ina tausayawa Barau a irin siyasar da yake yi, shine wanda ake cewa bai taimaki gida ba, ya je yana raya dawa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Da alama matsin da ake ciki a wannan ƙasa ba ga iya mabiya kaɗai ba, hatta su kansu ƙusoshin siyasar Najeriya ya fara canja musu tunani zuwa ga matakin da aka ce sun fara shirye-shirye domin ganin sun maye gurbin shugaban da ke mulki a yanzu Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar PDP zaɓen 2023, wato Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, cikin tikitin ƙawance tsakaninsa da Peter Obi na jam'iyyar Labour. Idan dai ba a manta ba, tun a shekaran jiya ne tsohon shugaba Obasanjo ya kai wata ziyara ga tsofaffin shugabannin ƙasar nan biyu, Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Janar Abdulsalami Abubakar, wadda aka ce sun kulle ƙofa har da tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wato Janar Aliyu Gusau mai ritaya, wanda bayan kammala ganawar ne aka jiyo shi dattijan ƙasa Abdulsalami Abubakar yana jajjabi da jajantawa jama'ar ƙasa kan yadda lamura suka zama kai kuka ni tagumi, yana faɗin cewa akwai takaici da damuwa ya zamana mafi yawancin mutanen ƙasa ba sa iya cin abinci sau uku a rana, kuɗin makarantar yara ya gagari da yawa daga cikin talakawa, sannan kuma uwa uba tsaron rayuwa da dukiyoyin jama'ar ƙasa shi ma kullum lamura sai ƙara ta'azzara suke yi zuwa ga matakin da tattalin arzikin ƙasa shi kansa ke tangal-tangal, a saboda haka dole a canja salo kafin a yi haihuwar guzuma. Masu bibiyar lamuran siyasar ƙasa da ke koke da muryar talaka irin su Comrade Sa'idu Bello suna gaskata wannan zance na halin da ƙasar ke ciki, wanda yake faɗin cewa an riga an baro kari tun tubani, shi yasa duk masu ruwa da tsaki a da'irar mulki ke yin abin da suka ga dama.
Na farko dai su ɓangaren zartawa, abin da Turawa suka sa su su yi shi suke yi, ko ƙasa suna so ko ba sa so, ko suna cikin musifa ko babu, babu abin da ya shalle su illa idan za su faranta wa Turawa su bar su dama su gaba da mulki, wannan ko a jikinsu. Kuma idan ka tafi ɓangaren majalisa.
Za ga cewar yanzu waɗanda suke shugabancin majalisa babu wanda yake da wani kishi na ƙasar da zai iya fitowa ya tsawatar da abubuwan da ake a ciki, ko kuma gaba ɗayansu su haɗu su ƙi amincewa su hau kujerar naƙi su ce ga abin da ya kamata za mu, ga abin da za mu, ga abin da muke yi. To babu wannan, babu kuma wannan damar. Sun biya rima sun sha kiɗa, abubuwan da duk aka sa su yi ake yi. Na uku kuma za ga ɓangaren shari'a kuma dama nan ma ita ce lalatacciyar, gaba ɗaya a lalace take. Babu wani abin da za a yi na shari'a yanzu da za ka gani ya tabbata, illa kawai yaudara da ƙarya, rashawa da cin hanci ta shiga cikin harkar shari'a a Najeriya. Saboda haka talaka shine kawai yake cikin akuba, yake cikin bala'i, yake cikin musiba, babu wanda ya isa kuma ya ce wani abu a nan. Saboda haka dole ne yanzu mutanen Najeriya su tsaya su yi wa kansu mafita, a haɗa kai a ƙwace mulkin nan ko ta halin ƙaƙa. In an zo zaɓe a hana maguɗi. Da muna zagin sojoji, muna cewa 'yan kama karya ne, to yanzu gashi siyasa ma ta zama shirme, gara ma sojan da su. Abinda kuma muke ta gudu kada ya faru kenan, a ce gara soja da mulkin farar hula. Ba abin tsarin dokokin ƙasar nan daga jami'an tsaro zuwa dukkan waɗanda suke abin nan. To yanzu ga mu a ƙasar nan ƙiri-ƙiri, kashe mutum ba wata tsiya ba ce, lalata dukiyar mutum ba wata tsiya ba ce, sace mutum ba wata tsiya ba ce. Mata an saka su a cikin munanan uba a cikin ƙasar nan, an kashe mazajensu, an sace su, an kai su daji, an yi musu fyaɗe, an ci zarafinsu, an ci zarafin 'ya'yansu. Zaluncin nan dole a tashi tsaye a yi maganinsa.
Comrade Sa'id Bello kenan, guda cikin masu koke da muryar talakan Najeriya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta manazarta alƙalman siyasar Najeriya irin su Comrade Al-Amin Albarra suna ganin cewa mulkin da ake tafiyarwa a yanzu ba wanda ya saje da bukatun al'umma ba ne.
Tsare-tsaren gwamnatin tarayya a kan harkar tattalin arzikin ƙasa tsare-tsare ne masu tsauri ƙwarai da gaske ga al'umma talakawa. Idan ka kalli farashin man fetur ɗin nan da yake ta tashin goron zabi, shine Ummul abaisin jefa al'umma a cikin ƙangin wahala da talauci da fatara da inflation da tsadar kayayyakin masarufi da ake ciki. Don haka wannan tsari muna masu ƙalubalantar gwamnatin tarayya cewa lallai gwamnati ta sanya giyar baya, ta yi wani abu akan hauhawar farashin man fetur ɗin nan, ko a rage farashin ko a dawo da subsidin. Wannan zai sa al'umma su samu sassauci. Amma akasin haka gaskiya ba za mu lamunta ba, ba za mu runguma hannunmu ba. Muna nan muna shiri, za mu yi abin da ya dace kuma a lokacin da ya dace.
Amma wasu za su ga kamar cewar al'umma na ganin an samu tattalin arziki, hasali ma ƙasa Najeriya na cewa tattalin arzikinta ya farfaɗo ba kamar da ba.
Gaskiya in ka kalli alƙaluman da Bankin Duniya da kuma IMF suke saki, za ga cewa a Najeriya nan sama da mutane miliyan 130 ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Sama da mutane miliyan 87 suna kwana da yunwa da talauci sakamakon tsare-tsaren gwamnatin tarayya. So da haka bai kamata ya kasance a mulkin dimokuraɗiyya ana samun irin wannan ɗanɗana kuɗar ana gasawa al'umma talakawa aya a hannu ba da sunan mulkin dimokuraɗiyya. Ko shakka babu bai cancanci mu runguma hannunmu ba, kuma muna jan hankalin gwamnatin tarayya cewa lallai farashin man fetur ɗin nan a rage shi ko a dawo da subsidin nan. Amma akasin haka alƙaluma sun tabbatar da cewa akwai babbar barazana da take tunkaro ƙasar mu Najeriya.
Comrade Al-Amin Albarra kenan, guda cikin ɗalibai da ke nazarin alƙaluman siyasar Najeriya. Cikin wani batu da ke gaskata abin da 'yan gwagwarmaya ke faɗi, hatta shi kansa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo an jiyo shi yana faɗin cewa yanayin da tattalin arzikin ƙasar nan ke tafiya babu yadda za a yi masu zuba jari na ƙasashen ƙetare su yi sha'awa har su shigo ƙasar nan. A dunkule dai, wata majiya mai tushe ta fayyace cewa a sirrance waɗannan jigajigai sun fara yin nazarin hanya mai ɓullewa ga ƙasar nan, wato dai kamar yadda kuka ji, sun fara tunanin wanda zai maye gurbin Tinubu akan wannan kujera 2027, wai idan dama ta kiya sai a koma hagu. Kuma duk da cewa a baya-bayan nan an jiyo Peter Obi na jaddada shahadar siyasar ga jam'iyyarsa ta Labour, amma akwai kishin-kishin na cewa shine zai zame wa Atikun ɗan takarar mataimaki a babban zaɓe da ke tafi na 2027 domin su zama jirgin fito ga talakawan Najeriya. Shin ko ina aka ajiye dabin siyasa da ke tsakanin Obasanjo da Atikun da har ake cewa da haɗin kansa ne za a yi wannan kwalabo? Bisa ga hasashe na nazarin masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, musamman a fagen siyasar Arewa irin su Mahadi Shehu. Cikin tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da shi, ya ce salon mulkin da shugaba Tinubu ke tafiyar da ƙasar nan a kai babu wasu dattijai da za su iya taka masa birki.
In za ka tara Obasanjo 1000, Abdulsalam 1000, IBB 1000, Ali Gusau dubu, su yi magana sau dubu, a ranaku dubu, Tinubu ba zai saurare su ba. Ya riga ya ba da ansa da ya tara sarakan gargajiya, ya ce musu bai da ubangida, kuma shi ya sa kuɗinsa ya yi zaɓe, ba wanda ya ba shi kokobo. Bi ma'ana, kar ka matsa mani, kar ka dame ni, ba ka da matsayi a wurina kowane ne yake a Najeriya. Shi Bola Tinubu ya riga ya shafa ma idansa kwalli, bai ganin darajar kowa, bai ganin mutuncin kowa, bai ganin matsayin kowa, bai ɗauki kowa komi ba. Yana ganin dukiyarsa ce yasa ya sayi wannan matsayi. Mun sa ido muna jira mu gani har ina zai kai. Mulki dai in zai mulki irin na Fir'auna, sai da aka ga lokacin da Fir'auna ya zama tarihi, shi ma zai zama tarihi. Kuma 'yan kuɗin da yake takama da su 'yan nawa ne, 'yan tsiraru ne, kuɗi ma masu alamar tambaya. Shi ko ƙaru da kuɗin su ma sai da Allah ya shaida ya ce bai ƙaru ne kuɗi, shi ko bai cikin ma wannan lissafin. Saboda ka in kuɗi ne ke ɗaukar masa hankali, ya ta yi karatun ta nutsu, in ya iya karatu ya san cewa wani kuɗin shi canji ne yake da shi, ɗan ƙaramin canji yake da shi wanda ga ya can ma ya ƙare. In annamimanci da mutane ke masa, ina su hama na su ma sun wuce. Saboda ka ni wallahi ni tausayin shi ma nake, ba abin burgiya ba ne ba. Wanda dai kullum aka farka miliyoyin mutane ke tsine masa, miliyoyi suna Allah ya isa, dubbai suna mutuwa saboda irin rashin iya mulkin sa, mutane suna kwance asibiti ba su kuɗin magani, ga yunwa ya kakaba wa mutane, ga talauci, ga fatara, ga kare arziki. Ina ma zai da wannan hakkin wallahi. Ya ta ga shi ga mulkin nan, ya ta ga shi ga dukiyan nan, ya ta ga shi ga kama kariyan nan, ƙarshen alewa ƙasa.
Alhaji Mahadi Shehu kenan, guda cikin masu nazari da fashin baki kan al'amuran siyasar Najeriya. Duk da yake masu tsinkaye na ganin cewa lokacin siyasa daban, lokacin kuma mulki daban, amma da alama wannan magana sai dai ta yi tasiri a sauran jihohi ba dai jihar Kano ba, domin mulkin ma gudanar da shi ake yi tare da siyasa a dunkule, wadda a lokuta mabambanta guguwar siyasar takan kada ta yamutsa hazo fiye ma da lokacin zaɓe. Wasu kalamai na Honorable Musa Mujahid Zaitawa za su iya ba da hasken hakan gabar da suke ƙoƙarin ƙaddamar da fara aikin kwamitin nan da suka kafa domin karɓar 'yan Kwankwasiyya da aka ɓatawa.
Mun kafa kwamitoci na karɓar 'yan Kwankwasiya wanda aka ci amana, aka yaudare su. Ɗaya daga cikin shugaban kwamitin shine Garzali Obasanjo, wanda muka ƙoƙarin daidaitawa da fahimtar juna akan dukkanin 'yan Kwankwasiya waɗanda aka ɓatawa, aka ci amanar su, 'yan takarkari na ciyamomi. Shi muke kira gare shi da ya tattaro mana su ya kawo mana. Sannan Abdullahi Tanka Galadanci shi kuma ya tattaro duk mashawarta waɗanda su ma aka ci amanar su ko ake tafiyar da gwamnati ba daidai ba, su ma muna kira gare shi da ya gaggauta tahowa cikin wannan tafiya ta Sanata Barau Jibrin, kuma kamar yadda muka tattauna da shi. Na uku shine muna kira ga irin su Sharu Babo, tsohon kansila na Zaitawa, wanda aka ci amanar su, suka yi ɗawainiya da Kwankwasiya, suka yi imani da ita, kuma ta dawo ta nuna musu cewar ita ba amana ce a gabanta ba. Su ma muna kira gare su da su taho. Akwai kwamishinoni guda huɗu da yanzu da muka tattauna da su, wanda kuma sun tabbatar mana da cewa suna nan tafe. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano, wannan shine izina da za su yarda da cewar abubuwan da muke gaya musu akan wannan gwamnati, alhamdulillahi, da cin amana da ta yi wa talakawa har aka kaga wannan gaba. To gashi nan dai talakawan sun yi bore, kuma talakawan sun ɗau matsayinsu, 'yan siyasa su ma ga sunan suna ta ƙoƙarin ɗaukan matsaya. Saboda haka tafiyar Sanata Barau Jibrin aiki ne na Allah. Tafiyar Sanata Barau Jibrin abubuwa ne wanda Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba take farawa. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da al'ummar jihar Kano wannan tsari da muka ɗauka, no going back, sai mun kwatar wa talakawan jihar Kano haƙƙunan su. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su taya mu da addu'a akan duk barazanar da gwamnatin jihar Kano take mana. Allah ya kare mu daga sharrin su.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan maja na Arewa maso yammacin Najeriya. Wanda gusawarsa ke da wuya sai ga Aminu Gurgu mai filo na jam'iyyar PDP yana ƙara wa daɓen makuba ta hanyar fito da wasu dalilai da suka sanya wasu daga cikin mabiya Kwankwasiya ke yi wa tafiyar su bara'a.
Bisa kama karya da kwama cala, in ji tsohon SA wanda ya dangwalar da shahadarsa bisa shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin wajen sarrai, ya dangwalar da shahadarsa. Abin ba a nan kawai ya tsaya ba, ya faɗaɗa a faɗin jihar Kano wajen fitar da 'yan takarkaru, yin kama karya da abin da aka ga dama. Saboda haka ya faɗa har ofishin sakataren gwamnati. Sakataren gwamnatin nan daga sannan ya bar TETFund ya zuwa yanzu, ya ɗauki shugaban gwamnatin nan ta makafi da Ba sa ji ba sa gani, ya ɗora shi a baya. Hatta jirgin sama in zai hau, sakataren gwamnati ne. Hatta hotel ɗin da zai kwanta, sakataren gwamnati ne. Farfesu mai kyau, sakataren gwamnati ne. Hatta takararsa ta shugaban ƙasa ta propaganda, sakataren gwamnati ne. Kai, Abba Gida Gida bai tabbata gwamna ba sai da wannan sakataren gwamnati ya tsaya tsayin daka wajen aminci da amana, ya tabbatar da ya karɓo zuwa an kawo. Kai, na kusa da shi ma, Nura Rimin Gata, ya ce har ta yin miliyan ₦1000 aka yi masa, ya ƙi karɓa, ya tabbatar da cewar sai an yi Abba Gida Gida gwamna, kuma ya zama gwamna. Amma yau an wufintar da shi, in ji Nura Rimin Gata. Bi misali sanatoriyarsa, wa'annan 'yan takarkarin gaba ɗaya maƙiyin sakataren gwamnati aka ɗora. Yau Nura Rimin Gata ya ce hatta Abba Gida Gida ko kansila ba shi da, balle sakataren gwamnati. Me wannan gwamnatin ta makafi za su gaya al'ummar jihar Kano? Kuma da su muka kalubalanci tsohuwar gwamnati bisa wawurar kuɗin ma'aikatan jihar Kano a inshorar lafiya, ko asibitin ba a yi ba, amma yau shekara guda suna wawurar kuɗin ma'aikacin jihar Kano. Saboda haka wannan dai gwamnatin ita ce ta ce masu kula da makarantu, yau an koma makaranta, su buɗe sabon akawun, za a zuba musu naira miliyan tara tara. Makarantu sun zama makabartu, Alaji, amma har zuwa yanzu intelligence report ɗina suka ce dubu tara tara ma ba a iya zuba musu ba. Me wannan gwamnatin ta makafi za su ga al'ummar jihar Kano dangane da tsantseni da tsoron Allah? Babu.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Filo kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin NNPP a jihar Kano. To amma cikin masu kare gwamnatin akwai Honorable Musa Magaji Gausu, da ya leƙo filin baje haja domin yin martani ga 'yan jam'iyyar APC, yana mamakin yadda Mai Bunu a gindi yake kai gudunmawar kashe gobara.
Kuma har abada muna Allah wadare, kuma al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano a tarihin siyasa ba za su taɓa mantawa da waɗannan mutane ba da aka ga suna sunkuma daloli a ajihunsu na mutane, da aka ga suna ƙwacewa masu asibiti, a ƙwace a baya a kanti, ma'aikata a bayar a gina gida a ciki. To yanzu waɗannan mutane su za su ce wai suna tunanin wai al'ummar Kano za su zo su sake zaɓar su?
Ba a ce alhaki ku kiwo ba ne ba, kuma da kashi a gindin ku, hasali ma gashi ma kun sai da masallacin Idi.
Da Allah ka daina wannan zancen. Kai in kana wai zancen masallacin Idi, ba na so in fito ma da masallacin Idi ne, sai in fata-fata da su. Ba ma masallacin Idi ba, su fa nufaƙa ce a zuciyarsu. Yau idan sun dawo mulkin Kano sai sun wa kowa azaba. Yanzu dan adaidaita sahu ya manta da gwamnatin Ganduje, wanda an karɓar musu, na gaya ma, kuɗi naira 15,000 za a sa musu tarakta, har yau ba tarakta babu. Sannan kuma abin da ni nake tausaya musu, wallahi tallahi Allah shi yake ba da mulki ga wanda iso, ga wanda yake so. Wallahi azimi ba Tinubu ba, in wane ne za su kawo Najeriya ko su kawo jihar Kano, wallahi bai isa ba su mulki ba. Raban shinkafa ko wani a zo a ce an karɓi ɗan APC, kaga karɓan ɗan NNPP da wai Barau yake yi, billahi lazi daidai da maganan nan da yara suke cewa tatsuniyar gizo da ƙoƙi.
Wai kamar abin nan dai iya muku ciwo, domin gashi sai zaizaye ku
Kai da Allah kan ka ɗauke ni wani yaron ɗan siyasa mana. Ai shi Baran shine ba ɗan siyasa ba. Na tabbatar ma da ka je garinsa na Gwarzo, akwai gammo ga ƙasar gammo, bala'in su rashin ruwa da ba su da shi. Ka je ƙasar Gwarzo, ba su da ruwan sha. Kwanan nan aka riƙa terere fa a rediyo, akwai wani gari a cikin Bici sama da shekara 20 ba su da ruwan da za su riƙa yin ibada. Duk Barau bai je ya taimaki waɗannan ba, ko da yake dama faro faron banza a garin banza yake tafiya. Ina tausayawa Barau a irin siyasar da yake yi. Shine wanda ake cewa bai taimaki gida ba, ya je yana raya dawa, kuma wannan raya dawar wallahi ba za ta bashi nasara ba. Sannan kuma daidai yake da karɓar da ainihin Ganduje iwa wasu munafukan Kwankwaso, wanda Allah ya raba su da su, kuma Kwankwaso ya ji daɗi, irin su Rabi'u Suleiman Bichi.
Honorable Musa Magaji Gausu kenan, hadimin gwamnatin NNPP Kwankwasiya a Kano. Nan gaba kaɗan za mu leƙa cikin wani batu kan yadda ta haɗo jagororin jam'iyyar APC da wasu magoya baya kenan kan batun fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi. Amma kafin nan, duk a batun fitar da 'yan takarar amma na jihar Jigawa, a baya-bayan nan ne muka ji labarin bayar da tutar takara ga 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin, wanda aka tsara bikin bayar da tutar gunduma-gunduma, kuma aka ce yankin masarautar Hadeja tuni an ba su tasu. Haka ma an bayar da tutar ga 'yan takarar Jigawa ta Arewa maso yamma da ke da ƙananan hukumomi 12, cikinsu kuwa har da na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, Honorable Tasiu Adamu Abubakar, wanda bayan karɓo wannan tuta al'ummar sa suka tare shi cikin sowa da farin ciki. Har ma kuma a wannan lokaci ya gabatar musu da jawabin godiya tare da alkawarin cewa ba zai ba su kunya ba.
Bani da wata kalma da zan furta a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar wadda za ta gamsar a matsayin godiya Da irin ƙauna da soyayya da zato na alkhairi da ake nunawa a kaina ba tun yau ba har ya zuwa yau ɗinnan da Allah cikin ikonsa ya ƙaddara jam'iyyar APC da mai girma gwamnan jihar Jigawa da al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta sahale mun tsaya neman takara ta shugabancin wannan ƙaramar hukuma a wannan zaɓe da za a gabatar a ranar 5 ga watan Oktoba, watan gobe mai kamawa idan rayuwar mu ta kai. Sai dai in yi roƙo a taya ni da addu'a, wannan ƙauna da ake nuna mun, Allah ya ƙarfafi gwiwata wajen sauke nauyin da za a ɗora mu. Allah ya haskaka mun hanya da duk wata hanya da zan fita kunyar al'ummar ƙaramar hukumar Sule Tankarkar. Ina ƙara roƙon addu'a gare ku, a yi mun addu'a a ci gaba da yi kamar yadda aka saba yi. Inda muka gaza, Allah ya tashe mu. Inda muka ga duhu, Allah ya haskaka mana. Allah ya ba mu ikon fita kunyar ku.
Honorable Tasiu Adamu Abubakar kenan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Sule Tankarkar cikin jam'iyyar APC jihar Jigawa. A yayin da mutanen Jigawa ke ba da hasken cewa cike lafiya ne baka lafiya game da zancen 'yan takara. Su kuwa Kano mabiya cewa suke APC ta sha ƙwaya. Usman Muloniya Gwagwarwa ya ce su ma fidda ran cewa jam'iyyarsu za ta yi tasiri a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafi.
Jam'iyyar APC a jihar Kano, zaɓen ƙananan hukumomi ba lalle ne mu ci ba. Muna kira da Abdullahi Abbas, muna kira da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lalle lalle ya zama wajibi 'yan takarar nan na jam'iyyar APC a siya musu fom. In ko ba haka ba, billahi lazi za mu kira wasu, za mu gaya musu kan wanda ya tsaya takara. Domin mun fahimci cewar jam'iyyar APC ta zama ta 'yan jari hujja. Yau a ce a jihar Kano mun faɗi, amma duk wani wanda ka sani wanda yake da ruwa da tsaki ya gudu, babu ruwansa da 'yan jam'iyya, ba a taimakon 'yan jam'iyya, banda su Barau Jibrin Maliya, banda su Ababuci, ba wani wanda yake taimakon jam'iyyar APC a jihar Kano. Wai na ƙananan ministocin nan ne? Ina Abdullahi T Gwarzo, ina Mariya Bunkure? Shikenan kun fita da fitar ku, kun ban mu a cikin teku. Wallahi billahi azim ba wani wanda za mu yi biyayya.
Amma ba a ce cire mata zani a kasuwa kake ba, kuma hannunka ba zai riɓe ba ka yanke.
Ina gaya maka jam'iyyar APC ta washe. Duk wani ɗan jam'iyyar APC, na gaya maka billahi azim, ko da sunan APC aka raɗa masa suna, ni na girme shi a jam'iyyar, domin da ni aka kirkire ta, da ni aka kafa ta, na yi mata hidima, na yi mata wahala, na kashe mata kuɗi, kuma har yanzu ina santa, ina ƙaunarta. Amma magana ta gaskiya, kan yaudari kanmu, jam'iyyar APC ko a tire aka kawo ta, mu muna da shakkun talakawa su sai ta a jihar Kano.
An ce fa jam'iyyar APC kanshin turare dan goma take, domin har yanzu ma shiga cikin ta ake ana ta tururuwa.
Alhaji, a bakin ka nake ji, yanzu ba gashi ba kana kallon ka ɗauki dala, akwai Siraja Imam, wannan ɗan takara ne wanda yake mai inganci, mai amana, mai nagarta. Ka zo ka ɗauki ɗan bata, akwai Jamilu ɗan bata, ɗan takara ne mai nagarta, ɗan takara ne mai ma'amala. Ba wani dalilin da zai sa ga mai kyau in ɗauki mara kyau. Billahi azim, jam'iyyar APC a jihar Kano dai, shugabancin ƙananan hukumomi, Allah ka ƙwace mu, amma maganar mu ci zaɓe babu.
Usman Muloniya Gwagwarwa kenan, hadimin jam'iyyar APC a jihar Kano. Rufe bakin ke da wuya sai ga Rabiu Eme ya kasai yana bayyana jin daɗinsa kan yadda aka tsayar da nagartattun 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a ƙananan hukumomin Kano 44, wadda a cewarsa dukkaninsu waɗanda suka wahalta wa tsarin Kwankwasiyya ne.
Yadda aka tabbatar da adalci, aka kawo mutane masu nagartattu kuma mafiya yawa matasa kuma 'yan amanar Kwankwasiya, waɗanda duk wanda suka duba suka gani a Kwankwasiya sun san irin wahalar da ya yi. Shi yasa muka ce dole ne mu zo mu yaba musu, domin ni a ƙaramar hukumar Birni an fitar da Salim Hashim, wanda yake jajirtacce ne kuma matashi ne mai jini a jika kuma mai ilimin boko da na addini, wanda idan aka sa shi a gaba na tabbata wannan ƙaramar hukuma zai yi koyi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, zai yi koyi da mai girma gwamna yadda yake aikace-aikace a jihar Kano ko mutane suke godiya. Shi ma ya ɗora lungu da saƙo mazaɓunmu, za a yi aikace-aikace wanda al'umma za su gode kuma za su yi son barka da shi. Kuma kansilolin da aka zaɓa wannan ƙaramar hukuma, su kansu lungu da saƙo idan ka duba za ka tabbatar da cewa idan aka ce maka wayewa ne, ka san wace irin gudunmawa ya ba wa Kwankwasiya.
Amma suna ganin cewar kamar yanzu alkiyama ta riga ta tsaya, wasu za su fita a cikin jam'iyyar.
Ai muna godiya, duk wanda ka ga ya bar wannan tsarin daman ba ɗan Kwankwasiya ba ne, domin ɗan Kwankwasiya mai jini a jika in yayi can ma ka san ya san gidan ubansa.
Kuma na tabbata duk wanda yake a Kwankwasiya yana da abin faɗa, domin jagoranmu ya yi abubuwan da a Najeriya gaba ɗaya babu wani shugaba da yake da kambun siyasa irinsa.
Rabiu Eme ya kasai kenan lakabin sai fa kaifa hadimin Kwankwasiya a Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun sake yin ratse zuwa jihar Jigawa domin ɗauko kalaman Nafi'u Usamatu Kogga, wanda ya leƙo yana faɗin ya kamata fa jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gane cewa Alasan Ado Doguwa ya fi ƙarfinsa a yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada.
Kwankwaso baya da yaron da zai iya ja da Alasan Ado Doguwa, domin ba wai a Kano ba, a dai Doguwa da Tudun Wada baya da abokin takara, baya da sa'a. Kamar yadda ya faɗa, Kwankwason shine sa'ansa, domin na saurari wata shira da kai da Alasan Ado Doguwa a bakon mako, yadda na ji irin shirar filla-filla, yadda ya tsaya wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso adalci, ya kuma ajiye girman kai, duk inda ya kamata ya Kwankwasa adalci ya yaba masa, ya masa. Abin da Kwankwasa ya rasa a rayuwarsa kenan, girman kai baya barinsa inda zai wa mutum adalci ya yabi mutum, baya iyawa. Kuma Kwankwasiya ita duk inda ake, in kana so a zauna lafiya da kai, duk abin da Kwankwasa ya yi ko ba daidai ba ne ka ce daidai ne. Saboda haka idan aka tafi a haka, to Barau takarar gwamnan nan da za ka yi, abu ɗaya rage ku janyo Kawu Sumaila ku raba shi da Kwankwasiya. Na rantse da Allah an kare Kwankwasa zaɓe an gama.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa daga Kazauren jihar Jigawa. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.